Sunana Alhaji Jori Kulibali, ni ne yau nake gabatar da shirye-shiryen sashen Hausa da shirin rana da kuma shirin dare. Kamar yadda ku gani, na shigo ofis kuma bayan mun yi taro tsakankaninmu ma'aikatan sashen Hausa, inda muka tattauna akan irin labaran da ke faruwa yau a duniya da kuma waɗanda ke faruwa a yankunanmu, wato a Najeriya da Niger da kuma Ghana da Kamaru. Mun tattauna akan waɗannan labarai inda muka duba muka auna irin labaran da ya kamata yau mu saka a cikin shirinmu na rana. To bayan mun tattauna, mun yanke shawara, mun dawo nan ofis, inda ni a matsayina na mai gabatar da shiri zan ci gaba da aikina na duba yadda zan tsara gabatar da kowane rahoto wanda za mu saka a cikin shiri. A cikin wannan shiri kuma na rana a yau, wanda ke shirya shi shine Ahmad Abba Abdullahi, wanda yake a nan hannuna na hagu. Akwai kuma Muhammad Jamil Yusha'u, wanda shine yake karanta labaran duniya a yau. Sannan kuma akwai Mansur Liman, wanda gashi can a zaune, shine babban edita na shirin na yau. Yana duba ne don tabbatar da cewa komi ya tafi daidai a cikin shirin namu da na ranan da kuma na dare. Idan muka shirya komi, komi ya kammalu, sai mu tafi ɗakin watsa shirye-shiryenmu, wanda za mu fara watsawa daga, kamar yadda kuka sani, daga ƙarfe 3 saura kwata agogon Najeriya da Nijar.
Numerical strength ne haka ne
Okay, no problem.
A wai ba ma na Kaduna ba. Dole mutum ma na.
Hello, BBC Hausa? Ok, barka dai Bashir, sannu, kana lafiya? Sannu. London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma mita 19 ko kuma ta wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu rare, Alhaji Jor Kulibali ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato 2 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu za ku cewar darajar hannayen jari ta faɗi a kasuwannin hada-hadar hannayen jari na Turai, za ku ji dalili. A Najeriya, hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sandan ƙasar ta sake mayarwa tsohon shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC Malam Nuhu Ribadu mukaminsa na mataimakin sifeta janar na 'yan sanda. Ƙasar Ghana ta bi sahun sauran ƙasashen Afirka wajen gudanar da bukukuwan ranar tarayyar Afirka da ta faɗa a yau. Ana dai danganta wannan rana da muhimman abubuwan da shugaban ƙasar na Ghana na farko, wato Dr. Kwame Nkrumah, ya yi.
Mu ranar farin ciki ne gare da mu, domin abin da Nkrumah ya yi yau ana ga amfani shi, domin ba Ghana kai da whole Afirka kowa suna kira sunan shi.
To za a ji ƙarin bayani. Tashin hankali ya ƙazanta a Kingston, babban birnin Jamaica, inda ake faɗa tsakanin jami'an tsaro da magoya bayan wani da ake zargi mai fataucin miyagun ƙwayoyi ne.
Sashen Hausa na BBC daga Kaduna a Najeriya.
To ga wani ƙarin saƙo, ina taya Nuhu Ribadu murna, Allah yana bayan mai gaskiya, in ji Martin Sabo Jirgi a Jalingo, jihar Taraba. To masu sauraro, ƙarshen shirin namu baki ɗaya kenan, sai can kuma da yamma idan Allah ya kai mu a ƙarfe 8:30 agogon Najeriya za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu kuwa madadin duka waɗanda aka ji muryoyinsu da kuma Ahmad Abba Abdullahi wanda shine tsara shirin kamar yadda aka ji shi. Ni Alhaji Jori Kulibali nake cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC London.